Sala. Maira Jibril, kina cin uwarki. Maira, iskanci da kika yi wannan tare da Mahmudu Sala. Mahmudu Sala, Allah ya ɗebe mai albarka. Macacin maza, macacin wuyi. Kai mace tana arman bature, kuma kana bibiye ta, kana cinta. Maira Jibril, kika yi medicine, kin bani kunya mana da ke medicine. Ki zo bature ƙarami ya miki labari di sarbo yana critiquer ƙasa da akwai uwanki a ciki. Niger akwai uwanki, akwai ubanki, akwai ko sun mutu akwai kannan su. Maira Jibril, ubanki ya kan tsama mu uwa.
Wato da farko Nijeriya.
To fa, da farko sai mu ce da ɗumi-ɗuminta kuma da zafi-zafinta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo kamar yadda muka fara sa muku, za mu zo muku da bayani dalla-dalla a kan shahararren ɗan TikTok, wato na ƙasar Nijar, wanda aka fi sani da Bube, wanda a shafin shi na TikTok ya mai da shi Dr. Bube. Shin idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ne da muka kawo muku cewa lallai wato jami'ai sun kama wannan ɗan tahaliki, wato wannan matashin ɗan TikTok a ƙasar Benin. Kwatsam ana nan ana nan sai gashi ta bayyana. A da an kama shi ana ta kaiwa da komowa, an rasa cewa su waye suka kama shi, a'a hukuma ne, a'a wane ne ne, ana ta wannan dai kaiwa da komowan an rasa ta ina za a fara. Kwatsam sai gashi asiri ya fito ya bayyana cewa an gano su wane ne suka kama shi. Kamar yadda muka fara sa muku a wannan bidiyo kuka gani, za ku ga cewa yana kiran sunan wata yana zaginta, to ba ma ita kaɗai ba, idan kuka biyo mu cikin rahoton da muka tattaro muku gabaki ɗaya, za ku ga irin mutane da ake zargin su ne ya taɓa, wanda kuma da ƙarshe suka sa aka yi ram da shi suka kama shi a wannan ƙasa ta Benin ɗin. Za mu kawo muku rahoto kamar haka. Na farko, su waye suka kama shi, za ku ji su, za ku gan su, kuma za ku ga dalilin wannan kamu ɗin. Na biyu, za kuma mu tattauna da ku akan halin da yanzu yake ciki. An sake shi ne, ba a sake shi ba, yaushe za a sake shi, an fara shari'ar shi ne, wane hali ake ciki? Duka idan kun biyo mu cikin wannan bidiyo za ku ji halin da ake ciki. Baya ga wannan, muna ɗauke da wasu kuma rahotanni na musamman wanda ba za mu faɗa muku ba, amma ku biyo mu ciki, musamman mutanenmu na Nijar da Mali da Burkina Faso. Muna da kyakkyawan albishir gare ku cikin wannan bidiyo, amma fa sai kun yi haƙuri kun bi mu ciki domin ji da gani da sauraro. Mun tabbata abin da muka kawo muku za ku ji daɗi kuma za ku yi farin ciki kuma za ku yaba mana. Amma abin da za ku mana mu mu ji daɗi, abin da za ku mana mu san kun yaba, shine ku daure ku danna mana liking na farko a jikin wannan bidiyo. Ku daure ku mana share a jikin wannan bidiyo. Idan ba ku yi mana subscribing ba, sai ku dangwala mana subscribe domin koyaushe idan mun ɗora ayyukan mu ku riƙa samu da ɗumi-ɗuminta da zarar mun ɗora. Mun gode, mu fara saurara kana sai kuma ci gaba da sharhi.
Zo bature ƙarami ya miki labari di sarbo yana critiquer ƙasa da akwai uwanki a ciki. Niger akwai uwanki, akwai ubanki, akwai ko sun mutu akwai kannan su. Maira Jibril, ubanki ya kan tsama mu uwa.
Wato da farko Nigerian akan ba mutum haƙuri ne kafin ya ɗauki hukunci a hannunsa. Amma duk lokacin da mutum ya ɗauki hukunci da ya ga ya fi dacewa, magana ka ba shi haƙuri bai yiwuwa. Eh, domin saboda ya riga ya gama ma da abin da zai ma. Ko ka ba shi haƙuri, to babu yadda za a yi ya goge abin da ya ma. To don haka ni bana layin wanda za su ba Mera Jibril haƙuri. Mera Jibril ta ɗaure Bube domin Bube ya shiga rigar mutuncinta. Tabbas Bube ya shiga rigar mutuncinta kuma bai kyauta mata ba. Amma ku sani Nigerian, Mera Jibril ɗin nan da ake magana ta ɗaura Bube 'yan Nijar ce. Bube ɗan Nijar ne. Ba ta ɗauki mataki ba a ina a Nijar, sai ta bi shi Kwatano ta ɗauki mataki. Hakan ya nuna cewa ƙarara ba ta tare da tafiyar CNSP, ba ta tare da tafiyar me, da tafiyar CNSP. Yadda Buban da yake zaganta akan cewa ita 'yar siyasa ce, tabbas ta tabbata 'yar siyasa ce, domin tana ganin kwata na siyasa suke, demokuraɗiyya suke yi. Idan ta je can wurin za a karɓi kukanta sama da ƙasar ta haifuwa, sama da ƙasar Bube ta haifuwa. Wato Nigerian, Kullum ina jawo hankalinmu mu guji kanmu da 'yan siyasa. Ba mu ba 'yan siyasa. Wato Mera Jibril, ni baran baki haƙuri ba. Daman kin riga kin yi ma Bube abin da za ki yi ma Bube. Ni ina roƙon Bube Allah ya fidda shi a halin da yake ciki. Amma ba wai wata Mera Jibril ba. Abin da nake kira a nan shine cewa Bube, ka sani layin da kake sama layi ne mai haɗari, layi ne wanda a kullum safiya ta Allah da wuya ne ka jera sati babu kuskure, babu tuntuɓen harshe. Wato idan son samu ne, ka canza salo, ka canza taku. Wato shi zagi da ya gan shi kusan kowa ya iya shi, amma me contact ɗinka ne haka nan, mu ba mu ganin laihinka. Contact ɗinka ne haka nan na zagi. Eh, da kowa wanda suke rawa, da kowa wanda suke magana batsa, da kowa wanda suke kaza da akan TikTok, kuma haka contact ɗinsu sai yake, kuma haka suke abin su. Dan Bube yana zagi, mu bara mu ce ya daina zagi ba, haka contact ɗin yake, amma ka sake salo. Eh, zagi da hanyoyi da dama wanda za ka maƙe mutum, ba he ka yi mai wanda zai kai ka ga hukuma ya daɗe ka ba. Daga ƙarshe, Nigerian, Allah ya sa mu dace. Vive la CNSP nigérienne.
Yawwa la famille, wannan ita ce Mero Jibril, ita ce wanda ta kama Bube. Garantie ko shakku babu. Tun da an yi ta ce mu wance ce, wane ne, wance ce, to yanzu ga garantie, wannan Mero Jibril ita ce ta kama Bube. Kuma din girman Allah, din girman Annabi, Mero Jibril, dan Allah ki yi haƙuri. Bawan Allah nan dai in izina ce ma da ya ganta, amma da Allah ai haƙuri, dan Allah, dan girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ki yi haƙuri Mero Jibril. Dan girman ma'aihanki ki yi haƙuri. Mu babu wani zagi da zan yi ko kuma wani menene, kawai kiran da zan yi dai a yi haƙuri, a yi haƙuri. Shi kuskure aka riga aka yi shi, to shi kenan, ta riga ta faru ta ƙare. Duk wanda ya riga maka kuskure ka kai ƙaran shi, to ta riga ta ƙare, kai komi iya hannunka, komi a hannunka yake. Kenan mu yanzu kiran da zan yi, mu hankalin mu akan ki yake, akan ki yake hankalin mu, kuma kiran mu ko yau ko gobe, ki haƙuri, ki haƙuri. Mun tabbata, ko mu kan mun tabbata Bube ya kuskure, amma ki haƙuri dan Allah. Ko ba komi Bube iya da iyali, iya da iya, dan Allah a rangwamta mishi, a rangwamta mishi. Mu mun tabbata zagi ba abu ne mai kyau, kuma cin mutuncin mutum, ba ma uwayen shi ba, ƙannin shi ma ko kuma wani ke duka bai dace ba a rayuwa, ba abu ne mai kyau, kowa ya tabbata. Amma dai mu dai haƙurin nan mu ma gajiya, ba ma mu fasa gajiya da haƙurin nan da muke baki. Ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri. Mu mun tabbata, mu karan kan mun sani Bube bai daidai ba. Kuma kowa ya gani, gaban a kama shi Bube babu wanda bai hutu ya faɗi mishi gaskiya ba. Ɗaya ɗaya ne wanda su hutu ba suka faɗa mishi gaskiya. Abubuwan da yake baya bai yi ba. Kuma tun kama a kama shi, duk kwantattukan namu aka bi kama a kama shi don mu hutu mun ba shi irin wannan shawara. Bai dace ba. Bai dace ba, bai dace ba. Muna ta kira. Mu dai yanzu dai haƙurin da zan baki, Allah Ubangiji ya sa ki haƙuri, ki haƙura da Allah. Kuma muna fata in Allah yarda, kai Bube, in Allah yarda in ya hutu, wallahi, tallahi, duk sai mun ja mishi kunne. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ko dukkan matasa ga baki ɗaya, muddin mutum baka ga ya shiga harkarka, wallahi kar ka je ka ci zarafin shi. Don ko a gurin Allah haramu ne, mun tabbata. Baka da matsala da ni, ban da matsala da kai, kawai in je in kai ka in zage ko mun ga duk ba fa'ida ba ne. Bai da ba fa'ida a cikin wannan abun. Mutum in ya zagi uwayenka, kana da haƙƙi ka ɗauki mataki a kan shi. Mutum in ya zage ka, kana da haƙƙi ka ɗauki mataki a kan shi. Mutum wani na waje, mutum na waje wanda ba ɗan ƙasar ka ba, in ya zagi ƙasar ka, kana iya ka ɗauki mataki a kan shi. Mutum in ya zagi shugabanka, ko ɗan Nijar ne, in dai mutum ya fito ya zagi shugabanka, kana iya fitowa kai ma ka kare shugabanka. Ko ɗan Nijar ne, don ko ɗan Nijar ne ba halak ba ne ya fito don iya adawa da gwamnati, ya zagi gwamnati, ya mata muguwar addu'a. In Allah ya karɓi addu'ar tashi, shugaban wa zai walakanta? Don haka yanzu 'yan Nijar gabaki ɗaya mu 'yan gwagwarmaya, mu sa a kunnuwanmu, mu sa abin da muke yi. Kar ka je mutum tun ya fito ko ya ce bai san Cani, ka kai shi ka zagi uwayen shi, ka zagi wani ne. A'a, bar shi, shi ma akwai jan layin da in ya kai doka za ta yi aiki a kan shi.
Mu kira ma'ana abin da muke so shine duk wani zance na wani menene mu bar shi. Yanzu dai abin da muke so, hankalin mai dawo akan wannan baiwa Allah. Mero Jibril, muna ƙara baki haƙuri, muna ƙara baki haƙuri. Kuma jama'a, kamata yi mu duka kanmu Nigerians, 'yan Nijar, mu san abin da muke yi. Ka yarda mutum ya hutu ya ci bai san Cani, ka huta ka ta zagin uwan shi, kana ta wani mai bar shi. Mutum ya hutu ce bai san Cani, iya right, bar shi, siyasa ce. Amma mutum ya hutu ce bai san Nijar, kana da hujja a kan shi saboda kai ɗan Nijar, uwanka a cikin Nijar suke. Mutum ya ce bai san Nijar, to ka duk abin da ka mishi daidai ne. In dai mutum ya ce maka bai san Nijar, duk abin da ka mishi daidai ne, in dai har ɗan Nijar kin ne. Amma kuma duk baka san Cani, kai shiru da bakin ka alkhairi. In ka ce ka mishi muguwa addu'a ko me, ina gani ƙarya kake, wallahi ƙarya kake. Don haka mai mu dai Allah mu dace, na bar ku lafiya.
Salamu alaikum. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, in ji ɗan ƙasa. Waɗanga mace biyu su ne sun ka kama mutumin mu Bube. Waɗanga mace biyu. Ni na ji sunayensu ma na manta. Waɗanga dai su ne mutanen Bazumiya waɗanda aka ƙasa Europe, waɗanda ka lutter a sakan musu Bazoum, waɗanda ka son a maido da démocratie en Afrique, a leke démocratie nan su da kansu ma ba su san kan wannan démocratie ba. Waɗanga suna son ka kama Bube. In ji mutane ha. In ji waɗanda a cikin affaire kin Bube, an ka ce waɗanga mata su ne, ni ban kama sunan ko guda ba, na ji sunan wata na mance shi. Na ji sunan wata Ladidi ta faɗi mai na mance sunan. Suna son ka kama Bube. Amma zan ce muku Allah ya koro da sauƙi ga duka yan gwagwarmaya, ga duka waɗanda ka ba da rayuwarsu akan kasashensu. In mun ka bar Bube an ka yi condamner kin shi, vraiment ça sera pas joli. Dan me? Bube ban ba shi gaskiya ba, Bube shi na zagi, ni da kaina na sha ba Bube shawara. Bube, ka bar zagi, bai da kyau. Zagi bai bar mutum daraja. Ko ƙaramin mutum ne da ka zage shi, balle babba. Mais bai saurare ni ba. Parfini ni da kaina ya zage ni, amma ni ban taba ɗauka zagin da ya mini wani abu. Parce que ni da shi combat guda ta muke yi, ni da shi CNSP muke so, CNSP muka kariya. Ban taba gaba da shi ba, ban taba ita hanyar shi ba. Mais le problème, yau waɗanga mata, yau kamar abu ya zan dekan. Dan me ya zan dekan? Benin sun kai arrêter kin Bube. Na san tun da Bube influenceur kin CNSP ne, kuma Benin bata shirya da Niger ba. Za su yi profiter kin wannan karhi da ikon Benin dan su yi condamner kin shi. Wallahi mu tashi mu kama mu Bube. Parce que abu ya zan deux camps, le camp na Bazumiya da camp CNSP. Mu 'yan CNSP, duk wanda yi rigima da Bube, shi bar rigima da shi ke yi da Bube, mu zaka mu goyi baya Bube a hiddo Bube. Vraiment, c'est grave. Jiya na ji Ladidi ta ce wagga mace dama Europe take, shekaran jiya ma sun yi taron nan da sun kai a Europe. Ta ɗauko jirgi ta taho Benin dan dalilin haraka Bube. Kun san ko haraka Bube ba karama haraka ce. C'est très, très, très fort. Ina kiran CNSP, ina kiran ikon mu su sa baki cikin haraka Bube. Dan gwagwarmayan kasa ne, kasa ta san da shi, ko dai shi na zage-zage, ba mu goyon bayan zage-zagen da shi ke yi. Ya kamata duk ɗan kasa ya tashi shi kama ma Bube, mu yi karhi da karhi, mu yi soutien kin Bube, mu bi solution kin da za a yi a hiddo mana zomo. Vraiment, c'est grave. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Kuma duk wanda ka zagi a social media, wallahi ka daina da zagi, zagi bai da kyau. Zagi bai da kyau kwata, kwata, kwata. Komin gaskiyar ka, in kana zagi, gaskiyar ka za ta kubce maka. Ku bar zagi. Ku zan haɗin gaskiya karara. Mutum bai da wani preuve kin kama ka. Ko in mutum yi attaquer kin ka, ka yi calcul kin attaquer da yi maka, sai ka yi mai répondre par son attaque. Ba ka zo kana zagin uwa ta ko uba ne directement bai bata maka komai ba. A'a, bai kamata ba. Mu kama ma ɗan uwan mu gobe. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa.
Il y a un coup d'État au Mali, vous ne voulez plus de la France parce que vous ne voulez plus vous battre contre le terrorisme, on s'en va. Comme on dit en bon français, no offense. Malheureusement, l'actualité montre que ce n'était sans doute pas la meilleure décision que les putschistes maliens avaient pris pour leur pays. Et je veux ici saluer la mémoire de nos soldats, tombés trop nombreux pour la souveraineté et l'intégrité territoriale du Mali entre 2013 et 2020.
Assalamu alaikum. Kun tashi lahiya da dama, ku yi sharing kin bidiyon nan, ku yi partager kinta. Kowa ya saurari Macron tare da an kai shi a Nairobi, inda ya gwadi da cewa shi abubuwan da a cikin Mali ko kudeta da an kai Mali depuis 2021, yau muna da shekara 5, dan babu intérêt kin Faransa, don komai ya kara mishi a Mali da Burkina da Niger. Shi ba zai taɓa saki waɗannan ƙasashe ko ya manta da su. Kuma les gendarmes français da tashoshi na Faransa da kansu sun gayi da cewa duk abubuwan da an kai kwanan bayan ga cikin Mali, 12,000 mercenaires kin da an ka turo ko ina cikin duniya, Faransa ce da Ukraine. Kuma yau gashi Macron en train de confirmer. Gashi Macron shina gwadin vis-à-vis shi bakin ciki ne bayi tare da 'yan Mali ko 'yan Niger ko 'yan Burkina, bayi cin arzikin waɗannan ƙasashe. Allah ya samu dace. Gobe mu tashi Afirka mu gane da cewa démocratie, démocratie nan suna ne kawai. Suna ne kawai. Tant que ba aza musu nasu ba. Wanda dai su zan ta yi suna ɗebewa, suna ta batawa, suna ta kashewa. Su ba su raida ba. Taron da an kai, akwai Mamadi Doumbouya na Guinée Conakry, shi ma kudeta yi. Da bayan an kai wani zaɓe na karya. Da shi na tare da shi, gani ya an matse mushi. Dan Idriss Déby, Général Mohamed Idriss Déby wancan. Shi da kai ne kudeta yi. Dan shi na tare da shi, bai ce komi ba. Ƙasashe da yawa, gashi nan na Gabon, Oligui Nguema. Kowa ya gani kudeta yi. Mais duk kudeta in dai ta Françafrique ne, ba matsala. Amma in dai ta patriote ne, akwai matsala. Allah ya sa mu gane.
To masha Allah, wannan dangane da kama Bube kenan, inda kuka ga wasu daga cikin 'yan gwagwarmaya sun naƙalto abin da yake faruwa da kuma halin da Bube yake ciki. To kafin mu ƙarƙare da ku, bari mu je wasu muhimman bayanai masu daɗi wanda za su faranta muku rai. Daga ƙarshe kuma sai mu sallama da ku, sai kuma mu haɗu a karo na gaba. Za mu leƙa watan ɓangaren jaridu, abin da suka wallafa a shafukansu na intanet, inda za mu fara muku da ziyarar da shugaban ƙasa, watan shugaba Janar Tchiani, ya yi zuwa wasu yankuna na nan Nijar ɗin, musamman yankunan da suke da alaƙa da shi. Inda idan muka leƙa jaridar Nijar 227 TV, ga abin da suka ce, suka ce ziyarar shugabanni wato da suke yi wajen talakawa. Ziyarar da shugabanni suke yi wa wajen talakawa wani mataki ne mai muhimmanci wajen ƙarfafa danƙon zumunci da kuma fahimtar ainihin halin da al'umma suke ciki. Suka ƙara da cewa wannan al'ada tana da matuƙar tasiri ta fuskar shugabanci da kuma zamantakewa. Idan muka leƙa jaridar Hausa 24, su kuwa sun kawo bayani ne akan shugaban ƙasan Faransa, inda yake wata magana. Ga abin da yake cewa, suka ce Macron ya bayyana cewa ya kamata a bar ƙasashen ƙungiyar AES su tsara makomarsu da kansu. Ya nuna cewa Faransa ta fahimci cewa waɗannan ƙasashe sun zaɓi wata sabuwar hanya ta siyasa da tsaro. Sai dai kuma ya ci gaba da magana kan Bazoum, shi shugaba wato Macron ɗin na Faransa ɗin, inda ya ce tsare shi, ma'ana tsare shi wato Bazoum ɗin, babban abin kunya ne a yankin kuma mutane, wato ya ce a yankin kuma mutum ne mai mutunci, ma'ana tsare Bazoum abin kunya ne kuma Bazoum mutum ne wanda yake mai mutunci. Idan muka koma Nijar 24 har ila yau, ga abin da suka ƙara cewa gwamnatin Nijar ta dakatar da fitar da dabbobi zuwa ƙetare. Ga cikakken bayani. Ma'aikatar bunƙasa kasuwanci ta Nijar ta sanar da wannan mataki ne domin daƙile tashin farashin dabbobi a kasuwannin cikin gida yayin da bikin babban sallah Ke ƙara ƙaratowa. Idan muka duba nan kuma za mu ga gaya nan inda sojoji suka haɗu suke kamar tattaunawa, inda jaridar Nijar Hausa 24 ta rawaito mana cewa waɗannan sojojin Nijar ne da na Mali suka gudanar da taron tattaunawa a garin Labbezanga domin nazarin hanyoyin ƙarfafa tsaro a iyakokin ƙasashen guda biyu, kamar yadda gashi muke gani a jikin fotuna. Haka zalika, idan muka koma jaridan Fitilar Nijar, su ma ga abin da suka wallafa a shafinsu, inda suka ce gwamnatin Burkina Faso ita ma ta hana fitar da wato a ta hana fitar da bisashe zuwa ƙasashen waje da nufin samar da wadatar dabbobi a kasuwannin ƙasar a wannan lokaci na shirye-shiryen sallar layya. Hukumomi sun umarci jami'ai su zuba ido kan iyakokin ƙasar don ganin an mutunta wannan doka da ke fara aiki wato nan take. Sai dai matakin zai ɗaga ƙafa ga mutanen da aka baiwa takardar izini, wato takardar izini na musamman, kamar yadda ga wata takarda kuna gani. Za mu zo nan gaba mu haska muku abun sosai bayan mun gama karanta muku labaran gaba ɗaya. Idan muka koma Fitilar Nijar har ila yau, sun kawo rahoto akan maganar shugaban ƙasar Faransa, inda su ma suka ce Macron ya ce shi ma ɗan fafutukar samar da haɗin kai ne wato a Afirka. Suka ce a yayin da shugaban ƙasashen Afirka ke taron Africa Forward da Faransa a wani yanki da suka gabatar da hakan. To shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana yadda yake ƙaunar nahiyar ta Afirka, ma'ana ya nuna cewa shi ma na ƙaunar nahiyar ta Afirka. Idan muka koma Fitilar Nijar har ila yau, su ma sun wallafa bayanan da muka kawo muku a baya wanda ya shafi harkar tsaro, inda suka ce ƙasar Mali ta fara duba hanyoyin inganta tsaro a filin jirgin sama wato na Bamako makonni 2 bayan mummunan har-haren da suka jijjiga ƙasar. Suka ƙara cewa ta hakan ne shugabannin tsaro suka yi rangadi a kewayen filin jirgin na Modibo Keita don tantance ta inda za su ɓullo wa barazanar tsaron da ake hasashen har yanzu ba ta kau ba. Idan muka koma wannan jarida mai albarka, watan wadda take da suna Labarun Nijar TV Hausa, su ko ga abin da suka wallafa a shafin su, suka ce mawaƙiyar nan fitacciya wacce aka fi sani da Oumou Sangaré ta yi Allah wadai da harin ta'addanci a ƙasar Mali. Shahararriyar mawaƙiya ta ƙasar Mali Oumou Sangare ta bayyana matuƙar baƙin cikinta da kuma Allah wadai kan hare-haren ta'addanci da suka faru a ƙauyukan Kori-Kori da dai sauran guraren da wannan ta'addanci ya shafa. Inda take cewa, ta ce ta samu wannan labari ne da matuƙar baƙin ciki da jin zafi mai zurfi, inda ta bayyana cewa waɗannan hare-haren sun yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama tare da jefa iyalai cikin watan makoki, tsoro da kuma wahala. Wannan mawaƙiya da ake kira da Oumou Sangare ta jaddada cewa babu wata hujja da za ta halatta a riƙa kashe rawukan mutane marasa laifi, tana mai cewa babu wani dalili.
Da zai halatta irin wannan ta'asa. Ta ce kowanne yaro ya kamata ya girma cikin zaman lafiya ba cikin tsoro da kuma ɗaukan bindiga ba. Har ila yau ta miƙa ta'aziyyarta ga iyalan waɗanda suka rasa rawukansu tare da addu'ar Allah ya ji ƙansu, ya warkar da waɗanda kuma suka jikkata, ya kuma ba Mali zaman lafiya. A ƙarshe ta ce Mali na buƙatar zaman lafiya, Mali na buƙatar rayuwa ba tare da tsoro ba. Idan muka je har ila cikin wannan jarida mai albarka, za mu ƙara rawaito muku cewa Burkina Faso ta dakatar da fitar da dabbobi zuwa ƙasashen waje, kamar yadda muka rawaito muku a wata jarida a baya. Inda suka kawo cikakken bayani sosai, suka ce gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta sanar da dakatar da fitar da dabbobi gaba ɗaya a faɗin ƙasar har zuwa wani lokaci da za a sanar nan gaba. A cikin wata sanarwa ta hukuma, gwamnatin ta bayyana cewa daga ranar sanya hannu kan sanarwar, an dakatar da bayar da takardun izinin fitar da dabbobi, wato a AES. Sai dai masu fararen dabbobin da ke da sa hannu, wato ta ƙarƙashin takardun izini a yanzu, su kaɗai ne wanda wato za su iya wannan safara na dabbobi ɗin. Su kan an ba su wa'adin mako guda kacal domin kammala duk wasu shirye-shiryen fitar da dabbobin nasu. Suka ƙara cewa matakin na zuwa ne yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin daƙile matsalolin da suka shafi samar da dabbobi da kuma kare kasuwar, wato wadda take na cikin gida. Kafin mu ƙarƙare da ku, bari mu zo muku da wannan labari wanda shine kusan labari na ƙarshe, wanda kuma muke sa ran da shine za mu rufe ƙofa. Inda shi wannan labari mun rawaito muku shine a wannan jarida mai albarka ta Labarun Nijar, wato TV Hausa, inda suka ce farin zinariyar hamadan Nijar. Me suke nufi da haka? Shine wani gishiri wanda za mu yi bayanin shi wanda ake fitar da shi a Nijar. Ga yadda abun yake. Suka ce shin kun san cewa Nijar na daga cikin ƙasashen da ke samar da mafi tsabtataccen gishiri a Afirka? Shin kun san da haka? Suka ce a cikin yankin Bilma da ke jihar Agadez ne ake haƙo sanannen gishirin Bilma wanda aka daɗe ana samar da shi tun kakanni da kakanni. Ma'ana tun ƙarni bayan ƙarni ta hanyoyin gargajiya da kakanni suka gada suna miƙawa ga 'ya'yansu. Suka ci gaba da cewa wannan gishiri ba kawai arzikin ƙasa ba ne, har ila yau al'ada ce da tarihin da 'yan Nijar ke alfahari da shi, wato shi haƙo wannan gishiri ɗin. Suka ƙara da cewa Bilma fa, shi wannan gishiri na Bilma na ci gaba da zama ɗaya daga cikin wato wuraren tarihi. Wato shi gurin haƙo gishirin kenan shine Bilma ɗin. To wannan gurin na ci gaba da zama ɗaya daga cikin wuraren tarihi da tattalin arziki mafi muhimmanci a nahiyar Nijar. Da ƙarshe suka ce shin ka taɓa jin labarin gishirin Bilma kuwa, ya kai mai sauraro na, ko baka taɓa ji ba? Idan ka taɓa ji, ka sa mana a comment section. Idan baka taɓa ji ba ma, muna buƙatar ka sa mana a comment section. Kamar yadda kuke gani a cikin hoto, wannan shine a gashi kamar haka gishirin Bilma. Wannan kuma takarda ne wadda take magana akan Burkina Faso, maganan dabbobi. Ga wasu samfur daga cikin kalan dabbobin da kuma ga hukumomi wanda suke da alaƙa da wannan ɓangaren. Ga magana da muka yi kuma akan Oumou Sangaré, wata shahararren mawaƙiya wanda ta jajanta ta'aziyya da sauran maganganu akan abin da ya faru a ƙasar Mali. Ga kuma sojoji wanda suke rangadi domin tabbatar da tsaro kamar yadda muke gani a cikin hotuna. Kuna ganin su, ga su wannan jarumai, mayaƙa gwaraza 'yan kishin ƙasa kenan kamar yadda muke gani. Ga kuma shugaban Burkina Faso, inda ga wannan takarda dai ta maganar dabbobi ga dai shi kuna gani. Waɗannan jarumai ne na sojoji wanda suka tsaya suka tattauna akan yadda za a samar da tsaro a yankunan Nijar da Mali da Burkina Faso. Ga shi nan kamar yadda kuke gani a gurin tattaunawar tasu. Wannan kuma a inda gwamnatin Nijar take tabbatar da maganan wato daina fitar da dabbobi ne. A nan za mu tsaya, da fatan kun ji daɗin wannan rahoto, duk da dai bidiyon ya ɗan yi tsayi, muna fatan za ku mana.